Saboda ka ɗan kasuwa ba shi da wata addu'an da ta wuce wannan. Lokacin da zaka bar gida sai ka wannan addu'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad kufita wa hudita, za a shiryar da kai ga cimma nasara ga abin da ka sa a gaban ka. Idan tafiya ce za ka yi, kafin ka bar gidan za a ce an baka tsaro. Saboda ka duk abin da ɗan adam yake buƙata a lokacin da ya bar gida zai samu idan ya yi waɗannan kalmomi guda uku: bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Shikenan. Saboda sunnar Manzon Allah ba ta da wahala, abin da ke da wahala shine riƙonta. Allah ka samu iya. Kuma duk mutumin da ya riko da sunnar Manzon Allah, to wallahi ba zai taɓe ba. Mutanen farko ita suka yi riko kuma Allah ya ba su nasara a rayuwarsu. Kuma abin da al-Imam Malik ya faɗa, mutanen ƙarshen ma ba za su ci nasara ba sai sun yi riko da abin da mutanen farko suka riƙe. Wannan hadisin na Anas yana Sahihu Targhib, hadisi na 605. Wannan ita ce addu'a na farko, ga ta da sauƙi. Sai hadisi na uku shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai: idza kharaja ar-rajulu min baitihi, idan mutum zai fita daga gida, faƙala, sai ya ce bismillah. Kaga Annabi yana fassara mana dalilin da ya sa ya karanta da mu waɗancan kalmomi guda uku. Ya ce in za ka bar gida sai ka ce bismillah, ƙala lahul malaku, mala'ika zai ce ku fita, an isar maka. Ne ka ce bismillah, sunan Allah, to an gama. Ba abin da ya isa ya gagari sunan Allah, babu shi.
Tabbas riko da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke da wahala. Mutane da yawa za ku ga sun iya wannan addu'an, amma mutum kaɗan ne za ka ga suna yawan faɗa lokacin da za su fita daga gida. Allah ka ba mu ikon riko da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga wasu domin su amfana su ma. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube kamar yadda kuke gani akan screen naku, domin samun sababbin videos na ilimomi da malamai suke bamu a wannan shafin namu. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.